Sanata da kanshi ya neme mu, ya kira mu, ya ce ɗaliban nan da muka biya musu JAMB har yanzu ba samu admission ba ne, ku har haɗo mana admission ɗinsu ku kawo. Wanda a cikin wayannan ɗalibai akwai wayanda inda ba don sanatan ya ba su wannan tallafi ba, da ba za su samu damar rubutawa ba.
Zan yi wannan kuɗi da aka bani ya ɗauke min kusan 85% na ɗawainiyar makaranta na.
Zai taimaka min ta gurare da dama yanda bani tunani, sabila da kusan rabi a cikin abubuwan da zan yi ya ɗauke min kusan rabi.
Wannan taro dai abin da ya haɗa mu a nan wurin ba wani abu bane illa alkhairi. Alkhairi kuma daga wurin wanda yake wakiltan wannan shiya na Bauchi ta Kudu, wato Sanata Shehu Buba Umar, wanda ya ɗauki nauyi na biya wa 'ya'yan talakawa JAMB registration a 2004, 2024, kuma ya yi alkawarin cewa in Allah ya yarda duk wanda ya ci JAMB ɗin shi ya samu admission, zai ba shi tallafi domin ya ci gaba da karatu a duk inda ya samu admission. To yau Allah ya kawo mu wannan wuri ne domin mu gabatar wa waɗannan ɗalibai da suka samu admission a various higher institutions of learning across the country alkawari da sanata ya ɗauka, mu tabbatar musu da cewa sanata ya cika wannan alkawari. Mun zo ne mu tabbatar da wannan alkawari da sanata ya yi domin ba wa ɗalibai wannan tallafi. Sanata da kanshi ya neme mu, ya kira mu, ya ce ɗaliban nan da muka biya musu JAMB har yanzu ba samu admission ba ne, ku har haɗo mana admission ɗinsu ku kawo. Muka haɗa muka kai, kuma ya ba mu wannan tallafi ya ce mu kawo musu. To kasancewar mu a nan yanzu mun zo ne mu ƙaddamar da wannan tallafi wa waɗannan ɗalibai da suka samu admission a makaranta. Dama muna da ɗalibai sama da 360 kamar yadda na faɗa wanda suka rubuta, kuma presently muna da ɗalibai sama da 200 wayanda suka securing ɗin admission. Kamar inda na faɗa a wancan lokaci, team uku ne suka conducting ɗin wannan issue na JAMB ɗin. Akwai team ɗin da ni na coordinating, akwai team na G3 wanda Malam Gidado ya coordinating, akwai team na Shagari Ustu da ya coordinating a Toro Local Government. To presently a wa'annan tafiyan muna da ɗalibai sama da 200 wanda sanata ya releasing ɗin sponsorship domin a basu. Kuma muna fatan waɗanda suka samu admission ɗinsu a gaba, to in Allah ya yarda sanata ya yi alkawari a kai mar admission ɗin su ma ya ba da nasu kason a zo musu da shi.
Tallafi ne na scholarship a game da Bauchi State University, an taimaka mana da kuɗin registration saboda to 100,000 ne. Zai taimaka min ta gurare da dama yanda bani tunani, sabila da kusan rabi a cikin abubuwan da zan yi ya ɗauke min kusan rabi inda zan yi.
Gaskiya hidiman karatu, kowa ya san yadda ƙasar nan yake ciki na maganan karatu yanzu, na tsada da ake ciki na rayuwa. Amma ka ga wannan tallafi da aka bamu zai bamu daman yin karatu cikin sauƙi.
Idan da ba wannan tallafi, ya kake ji? Za ka iya karatu?
Gaskiya zai yi wahala saboda ban ma yi registration ba, amma ka ga wannan kuɗi da aka bani yau yau ɗin nan zan je na yi registration.